A cikin shirin za ku ji cewar bayan gargaɗin da Babban Bankin Najeriya CBN ya yi na ƙara samun tsadar rayuwa da tafi ta baya daga yanzu zuwa farkon watan Janairun shekarar 2025 da za mu shiga nan gaba, masana sun fara tsokaci kan batun.
Shawara ga al'umman ƙasar Najeriya shi su ne, na farko, mutane su yi ƙoƙari su faɗaɗa hanyoyinsu na samu. Misali shine wanda yake aikin gwamnati kuma Allah ya hore mishi yana da abin hawa, to ya riƙa sufuri da abin hawan shi. Idan ya tashi daga aiki, to ya amfani da abin hawan shi ya yi aikin sufuri don ya samu ƙarin kuɗin shiga. Waɗanda suke da iyali wanda suke zaune, to su duba wasu abubuwa, wadda ta iya kitso ta yi, wadda take da sana'o'in hannu na kurkusa ta yi, wato a faɗaɗa hanyoyin shigowan kuɗi ga iyali.
Masana tsaro a Najeriya na ganin tasirin komawar hafsoshin tsaron ƙasar da ƙaramin ministan tsaron Najeriya jihar Sokoto ba zai yi tasiri na dindindin ba wajen magance rashin tsaro a arewacin ƙasar.
To, babu mamaki a zuwan su ya yi wani tasiri na wucin gadi, sakamakon cewa a mafi yawancin lokaci aiki irin na tsaro, musamman da ya shafi ɓangaren soja, aiki ne da yake son sa ido ko kuma ake yin sa don ganin ido, abin da Bature ke cewa eye service. To amma dai wannan ba zai ɗore ba.
Za kuma ku ji abin da masana lafiya ke cewa kan batun yawaitar mutuwa da ake samu a arewacin Najeriya bayan cin abinci mai guba. Za kuma mu je jihar Bauchi inda aka naɗa sabon sarkin Ningi bayan rasuwar na kai Yunusa ɗan yaya a makon da ya gabata. Waɗannan da ƙarin wasu labarai da rahotanni da ke zuwa muku a adireshinmu na intanet martabafm.com da tashar mu ta YouTube, Facebook, TikTok har ma da Zino FM. To madalla, Suleiman Ibrahim Maduba ne ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin, fatan natar da ku lafiya. Da batun lafiya za mu soma shirin wadda Bahaushe ke mata kirari da uwar jiki, babu mai fushi da ita. A baya-bayan nan a arewacin Najeriya ana ta samun mutuwar mutane bayan sun ci abinci mai guba, abin da ya tayar da hankalin al'umma da dama. Ko a jihar Kano sai da mutum 5 'yan gida ɗaya suka rasu bayan sun ci wani ɗan wake da aka sarrafa shi da ajayyen gari, inda a jihar Zamfara kuma mutum 12 suka riga mu gidan gaskiya bayan shan miyar da aka yi ta da ganyen lalo. To kowane abu ya kamata mutane su kiyaye wajen cin abinci, musamman a wannan lokaci da al'umma suka fito da sabbin dabaru na samun abin da za su kai makoshi? Dr. Hassan Sha'ibu Musa masanin lafiya ne a Najeriya kuma ma'aikaci a hukumar inshorar lafiya ta ƙasar, ga abin da ya shaida wakilinmu tasu wasan.
Gurɓacewan ciki in an ci abinci, wasu nau'in abinci, musamman ma irin itatuwa da ganye da kuma abinci kamar rogo, wanda yanayin rayuwa na yanzu ya sa kusan an juya akalar nau'in abincin da al'umma suke ci. Shi yanayi na wahala da aka shiga ciki yanzu da kuma yadda al'umma suka koma cin ganyayyaki da kuma nau'in abincin wanda da ba mu saba amfani da su ba. Na farko dai a cikin ganye, nau'i na ganye, akwai abin da ake cewa phytohemagglutrinins. Wayannan nau'i ne na wato abubuwa da za su iya kawowa illa a cikin wake a rayuwa. Sannan kuma akwai cyanogenic glycosides wanda ake samun su a rogo. To wayannan idan ba wai an tafasa abinci da kyau ko kuma an kiyaye ba, za su iya kawowa shi abin da ake cewa food poisoning musamman a al'umma. Ire-irensu da kuma microbial contamination, inda shi ƙwayan ciwon bacteria, virus da fungus za su iya alaƙantar abinci wurin neman minerals da rayuwarsu na yau da gobe. Shi ɗan adam shi ma in ya sarrafa wannan za a iya samun damuwa. Akwai abin da ake ce glycoalkaloids wanda ake samun su a dankali, dankalin turanci ko kuma dankalin Hausa. To kaga yanzu kusan saboda yanayi an koma ga dankali, kusan gidaje biyu uku masu filaye zaka ga an ɗan yi gonar dankali mu dai nan a jihar Bauchi. So yana da kyau al'umma su sani wurin tafasa shi da sarrafa shi ya zama an yi abin da ya kamata. Akwai Furacoramines, su ma waɗannan wani nau'i ne na wato abubuwa da za su iya kawo damuwa, abinci masu ganye da shauransu. To sunayen ba shine damuwar ba, babban saƙo da ake tura al'umma shine mu sani cewa duk abin da za ka sarrafa shi, idan lalo ne ko yakuwa ko rama aka ɗebo a gona, to ka yi ƙoƙari ka kasance gonar ka san mai ita ko kuma taka ce ko kuma da izinin mai ita. Me dalili shine za a iya fesa maganin amfanin gona wanda an fesa asalin lokacin da ake tunanin maganin zai bar jikin shi nau'in ganyayyaki ɗin, walau bai wuce ba, kai kuma ka zo ka ɗiba. In aka samu kirin wannan tsini ɗin ko kuma tsautsayi, za a iya sarrafa shi a dafa, sai ka ga ana tunanin gida ya ɓarke da amai da gudawa, ko kuma an ma samu food poisoning wanda zai iya kawowa mutuwa, wanda ba shi ake so ba. Sannan bayan wankewa sai kuma asalin tafasawa da dafawa ɗin yadda ya kamata, ya zama nau'in abinci da ya ɗauki irin waɗannan abubuwan da muka tattauna, ana tafasa shi da kyau, ana dafa shi kuma ana handling ɗinsa inda ya kamata. Sai kuma wannan shi storage, wato wurin ajiya shi amfanin gona, daga gurin da ake yankensa da inda za a sa shi a abun hawa a kawo da inda za a sarrafa shi a ajiye shi a store, akwai buƙatan a yi mu'amala da masana su faɗi yadda ake sarrafa kowanne, musamman ma wurin sa maganin ƙwari. Yana da kyau kada a ce an kashe ƙwari an sa magani mai tsanani, musamman kamar DDVP2 wato ko kuma phosphate compounds wanda za su iya kashe ƙwarin, amma kuma sanda za a amfani shi wannan tsaba ɗin ya zama maganin yana jiki, dan ɗan adam ya amfani da shi a samu damuwa. Sai kuma na ƙarshe shine wato dole ne ruɓanya irin waɗannan abubuwan ya zama al'umma, gidajen rediyo da TV, musamman da damuna ko lokacin da za a ce za a kawo amfanin gona daga gida, ya zama ana hira da masana, ana ba da wayar da kai wurin yadda za a yi abin da ya kamata saboda a kiyaye wasu abubuwa. Babba dai shine dole a nemi ilimi a gurin jami'an gona, sannan abin da ya shige mana duhu dole a nemi iliminsa, musamman nan da ya jibanci lafiya a wurin ma'aikatan lafiya.
Dr. Hassan Sha'aibu Musa kenan, jami'i a hukumar inshorar lafiya ta Najeriya. Neman abinci da za a kai makoshi shine yake kai ga samun irin wannan yanayi na jikkata ko kuma mutuwa a wasu lokutan. Hakan na faruwa ne a ƙoƙarin al'umma na samarwa kansu mafita, inda suke neman wasu sabbin nau'o'in abincin da za su ci domin tsadar waɗanda aka saba da su a baya, inda suka koma cin ganyayyaki da sauransu. Ana cikin wannan yanayi ne na tsadar rayuwa a Najeriya. Babban bankin ƙasar CBN ya gargaɗi al'ummar ƙasar kan tsadar rayuwa da za a ci da fuskanta wadda ta fi ta baya, kuma za a iya ƙara samun tsanani fiye da wadda aka fuskanta a baya daga watan Satumba na wannan shekara da muke ciki har zuwa farkon watan Janairu na shekarar 2025. To ko me al'umma ya kamata su yi domin kare kai daga wannan yanayi na tsada? Wakilinmu Mu'az Abubakar Albarkawa ya tuntuɓi wani mai sharhi kan lamuran yau da kullum a Zariyan jihar Kaduna, Awwal Yakubu Baban Yara.
Mai sharhi akan al'amuran yau da kullun daga Zaria, jihar Kaduna. Dangane da wannan abin da ya fito sarari cewa babban bankin Najeriya ta tabbatar da cewa za a ci gaba da samun hauhawan farashin kayayyaki a Najeriya daga yanzu, wato watan da muke ciki ko kuma muke fita na watan 8, zuwa har ma watan 1 ko watan 2 na shekara mai shigowa na 2025. Abin luran a nan shine alƙaluma da kuma abubuwan da ita babban banki ta yi amfani da su, wanda kuma wasu mu kanmu duk da ba mu samu rahoton nan a hannunmu mun karanta ba, za mu iya yin hasashe. Ɗaya daga cikin abubuwan da ta yi amfani da shi shine yiwuwan ci gaba da tashin farashin dala ko kuma dala te kiki kaka a inda take. Abinda kuma ya tabbatar da haka shine abubuwan da za su kawo damammakin karyewan dala to sun yi nesa da afkuwa. Don haka nan ana tunanin cewa kenan daga wannan watan 8 zuwa abin da ya yi watan 12 na ƙarshen wannan shekara zuwa ma har watan 1 da watan 2, to dala za ta tsaya inda take na farashin naira 1,600 akan kowace dala ɗaya ko ma ta wuce haka nan. Kuma kayayyakin buƙatu da amfani na yau da kullum na ƙasar nan kashi 80 ko kashi mu ce kashi 70 zuwa kashi 80 ana samo su ne daga ƙetare. Wasu kuma kashi 20 ɗin da suka rage ko kashi 15, to hanyoyin samar da su ko sarrafa su, kamar muka ɗauki misali shinkafa da muna samar da ita a nan, amma irin Shinkafa yana da alaƙa da dala, kamfanonin casan shinkafa suna da alaƙa da dala da sauransu. To wannan kenan. Abu na biyu na lura da shi shine yanzu ne muke tsakiyar damina ko zuwa ƙarshe ƙarkenta. Daga yanzu zuwa nunan amfanin gona, zuwa fitowan amfanin gona da kuma kai shi kasuwa, muna sa ran za a samu ƙwararan watanni 2 daga yanzu, wanda shi ma dai yana daɗa tabbatar da wancan hasashen. Wani abin luran kuma shine ta'azzarar rashin tsaro. Rashin tsaron nan ba raguwa yake ba, ƙaruwa yake. Saboda haka idan an tsaya da kyau an lura, gonaki nan ne rashin tsaron ya fi matsala, kuma nan ne ake samar da abinci. Kuma in an ce kayayyakin masarufi, to mafi rinjaye nan kayan masarufi abinci ne da kuma abubuwan da ya shafe shi, tun daga kayan lambu da sauran ire-iren su. To saboda haka nan in an kalli ɓangare na maganan dala, aka duba ɓangare na maganan abin da ya shafi tsaro, ana kuma iya duba wani ɓangaren, shine halin da tattalin arzikin ƙasar Najeriya yake ciki a yau. Abin da ake nufi da wannan shine kuɗi ya ƙaranci a tsakanin gwamnatoci guda uku: gwamnatin tarayya, jihohi da gwamnatocin ƙananan hukumomi. Kuma sai kuɗin nan ya wadata ne sannan zai sauka ƙasa har wasu ɓangarori wanda su suke shigo da kuɗi cikin gari, wato kamar ɓangarorin manyan ayyuka da bature yake ce ma capital expenditure. Idan mun dubi gwamnatin tarayya ya zuwa yanzu, har yanzu da muke kusan wata 8 mun wuce rabin shekara, to ana da tabbacin cewa kuɗaɗen da ya kamata gwamnatin tarayya ba ta ware ba, in an ce a ware kasafin kuɗi ne, to ta turo su su shigo hannu, to ba su fa shigo ba na manyan ayyuka. Saboda haka kenan basussuka tsakanin 'yan kasuwa ya yawa, mai sai da rodi, mai sai da siminti, wanda yake sai da fenti, mai yin bulo da sauransu. Madadin su ciniki su zuba kuɗi turmis a cikin asusunsu, to yawancin harkokin ya zama bashi ne ake yi. Saboda haka waɗannan abubuwa uku in aka kalle su za su tabbatar da cewa za a samu hauhawan farashin kayayyaki. Shawara ga al'umman ƙasar Najeriya shi su ne: na farko, mutane su yi ƙoƙari su faɗaɗa hanyoyinsu na samu. Misali shine wanda yake aikin gwamnati kuma Allah ya hore mishi yana da abin hawa, to ya riƙa sufuri da abin hawan shi. Idan ya tashi daga aiki, to ya amfani da abin hawan shi ya yi aikin sufuri don ya samu ƙarin kuɗin shiga. Waɗanda suke da iyali wanda suke zaune, to su duba wasu abubuwa, wadda ta iya kitso ta yi, wadda take da sana'o'in hannu na kurkusa ta yi, wato a faɗaɗa hanyoyin shigowan kuɗi ga iyali. Na biyu shine a duba abubuwan da iyali ke yi na buƙatuwan kuɗi a rage su. Kuma abin da wannan yake nufi shine wanda yake amfani da nama da kaji ya abinci, to kar ya matsa, ya koma amfani da ƙashi ya abinci, wani ma ya koma amfani da kifi. Haka nan kuma abin da ya shafi ɗinke-ɗinken sutura, musamman a lokuta na biki, to su ma duk wasu abubuwa ne da ya kamata a duba su. Sannan kuma mutane su ɗauki rigakafi ya fi magani, domin daga cikin buƙatun mutane idan lokuta ya zo irin wannan na matsi, kana son kuɗinka akasari zai tafi wurin sayan kayan abinci da sauran kayan masarufi. To ina maganan abin da ya shafi lafiya? To shi madadin ka jira a yi ciwon a buƙaci maganin, to ya kamata ya zuwa yanzu iyalai su fuskanci rigakafi, a nemi ruwa mai tsafta. Sannan kuma yara, musamman masu yara ƙanana waɗanda ba su kai munzulin girma na hankali ba, to in an gama abinci a tattara yara, a tabbatar ba a ce ku je ku wanke hannu ba, sun wanke hannunsu don su ci abinci da hannu mai tsafta. Waɗannan abubuwan rigakafi ne. Akwai kuma abin da ya shafi sauro, a kula da shiga gidan sauron nan, wanda mun san cewa wasu gwamnatoci sun ƙoƙari wurin raba gidajen sauron, wanda kuma ma bai samu ba ya saya. Ya fi ka jira sai in ciwo ya zo na zazzaɓin cizon sauro. So a taƙaice a duba wannan ɓangare. Sannan kuma a rage dogon buri. Abubuwan da mutum ya fahimci cewa ya sun fi ƙarfin shi, to ya yadda sun fi ƙarfin shi. Kada damuwa ya shigo cewa dan mene ba zan yi kaza ba. Yawwa, su kuma musamman a zaman iyali, abin nan masu iyali, wato su wanda suke shugabannin iyali maza kenan, to su yi gaskiya su kuma riƙe amana na iyali. Kar ka zo ya zama ɗan samun ya zo ka wabce ka je ka yi wasu abubuwa na sharholiya, abubuwa na abin nan na wasu ma na ɓanna. To kada a je a yi haka na a ƙyale iyali cikin babu. Su kuma iyalai, iyayenmu mata, su lura da halin da ake ciki, su fito da dabarbaru na yadda za su fito da abu. Kwanan nan mun ga yadda iyayenmu mata suka fito da dabarbaru kala-kala. Idan ba a da shinkafa, za a yi waina da masara. To ya ma kai ma babu masaran a kusa, ana da garin abin nan semovita, za a yi waina. To irin waɗannan dabarbarin. To saboda haka muna fatan cewa mutane za su lura wannan abu da aka yi, duk da ba albishir ne mai daɗi ba, amma an maka hannunka mai sanda ne na tsawon lokaci. Sannan kuma waɗanda suke da damammaki Na wato waɗanda suke Allah ya musu wadata ya azurta su. To yana nufin cewa su buɗe hannunsu fiye da da ta hanyoyin taimako.
Awwal Yakubu Baban Yara mai shari kan lamuran yau da kullum a Najeriya kenan. Gaba za mu ji matakin ƙaramin ministan tsaron Najeriya na umartar hafsoshin tsaron ƙasar su koma jihar Sokoto don kawo ƙarshen rashin tsaro. Shirin Taskar Martaba kuke sauraro daga nan Martaba FM tare da ni Suleiman Ibrahim Moddibo. Game da shirye-shiryenmu a shafin Martaba FM da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya a adireshin mu na intanet martabafm.com ko kuma ta dandalinmu na YouTube Martaba FM a duk sanda kuke so, da shafukan mu na TikTok, Telegram, X da dukkanin shafukan sada zumunta da sunan Martaba FM. To barkanmu, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano ta dawo da ranar zaɓen ƙananan hukumomi ranar 26 ga watan Oktoba maimakon 30 ga watan Nuwamban da ta sanar a baya. Hukumar ta bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da ta aike wa manema labarai a birnin Kano. Ga dai ƙarin bayani ta cikin rahoton wakilinmu Fatima Suleiman Sha'aibu.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano KANSIEC ta sanya sabon kwanan watan gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Shugaban hukumar KANSIEC Farfesa Sani Lawal Malumfashi shine ya sanar da sauya ranar yayin zantawarsa da manema labarai a yammacin jiya Juma'a, inda sanarwar ta bayyana cewa ranar 1 ga watan Satumba da misalin ƙarfe 12 na dare har zuwa 26 ga watan Oktoban 2024 za a fara gudanar da yaƙin neman zaɓe na kowace jam'iyya. Haka kuma 3 ga watan Satumba 2024 zuwa 14 ga watan Satumba za a fara gudanar da zaɓen cikin gida na jam'iyyu tare da mika sunayen 'yan takarkaru. A ranar 15 ga watan Satumba zuwa 26 ga watan Satumba 2024 ranar ne za a fara siyar da fom ɗin tsayawa takara. Kazalika a ranar 27 ga watan na Satumba zuwa 8 ga watan Oktoba za a mika cikakkun takardu na 'yan takarkaru. A ranar 9 ga watan Oktoba zuwa 14 ga watan na Oktoba ranar ne hukumar zaɓe za ta tantance 'yan takarkaru da kuma miƙa sunayen wakilan jam'iyyu. A ranar 14 ga watan na Oktoba 2024 za a saki sunayen 'yan takarar da suka cancanta da waɗanda ba su cancanta ba. A ranar ta 14 ga watan na Oktoba zuwa 18 ga watan Oktoban 2024 za a maye gurbi ko kuma canza sunayen 'yan takara. A ranar 20 ga watan Oktoban 2024 hukumar zaɓe za ta bayyana sunayen halastattun 'yan takara. Haka dai a ranar 26 ga watan Oktoban 2024 za a gudanar da zaɓe. A ranar 26 ga watan Oktoba zuwa 27 ga watan Oktoban 2024 hukumar zaɓe za ta bayyana sakamakon zaɓe. Rana ta ƙarshe ita ce ranar 9 ga watan Nuwamban shekarar 2024, ita ce ranar da za a gudanar da zagaye na biyu.
To an gaida Fatima da wannan rahoto. Tun bayan kisan gillar da 'yan bindiga suka yi wa sarkin Gobir a arewacin Najeriya, hukumomin tsaro a ƙasar ke naɗa zabura inda suke fito da hanyoyi domin kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro wadda ta yi katutu a arewacin Najeriya. Na bayan nan shine umarnin da ƙaramin ministan tsaron ƙasar Bello Matawalle ya bayar ga babban hafsan sojin tsaro ga babban hafsan tsaro da sauran hafsoshin sojin ƙasar da su koma jihar Sokoto domin ci gaba da ƙoƙarin gwamnatin tarayya na kawar da matsalar tsaro a yankin arewa maso yammacin ƙasar, wanda a cewarsa shi kansa zai tare a can jihar sai an yi nasara game da yaƙin da ake yi da 'yan bindigar daji da suka jima suna karkashe mutane da kuma yin garkuwa da su. To koya masana tsaro ke ganin wannan mataki? Dr. Abdullahi Yalwa da ke jihar Bauchi masanin tsaro ne a Najeriya.
To babu mamaki a zuwan su ya yi wani tasiri na wucin gadi sakamakon cewa a mafi yawancin lokaci aiki irin na tsaro, musamman da ya shafi ɓangaren soja, aiki ne da yake son sa ido ko kuma ake yin sa don ganin ido, abin da Bature ke cewa eye service. To amma dai wannan ba zai ɗore ba sakamakon cewa kamar yadda aka sani a baya irin wannan bai yi maganin wannan damuwan ba, saboda mutane sun gani yadda aka yi ta rigingimu na Boko Haram da yadda har shugaban ƙasa a wani janibi ya tattara ya koma jihar Borno, amma dai daga ƙarshe ba a samu mafitar da ake tsammani ba. Don haka wannan na iya tasiri na wani ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma.
Wata hanya ne mai yiwuwa da shi Bello Matawalle yake amfani da shi domin ya wanke kansa bisa zargin da gwamnan jihar sa ya yi na cewa shi ne kan uwar gami akan wannan matsala da ake fama da shi a wannan yanki, musamman lokacin da ya yi gwamna da irin yadda yake da alaƙa da wa'annan mutane masu ta'addanci ko garkuwa da mutane cikin dazuzzuka. Dazuzzukan nan sun haɗa wannan yanki da wasu yankuna, kuma kamata ya yi a ɗauki matakai na dindindin wadda zai kawo ƙarshen wannan wato matsala. Babu laifi idan aka yi tunani na kafa sansanin sojoji a cikin wa'annan dazuzzuka domin sa ido da tabbatar da cewa an samu haskakawa mai ɗorewa, kuma amfani da na'urori na zamani da kuma ɗaukan mataki na ba sani ba sabo, musamman waɗanda aka kama kuma ake da tabbacin cewa suna da hannu wajen aikata wannan al'amari ko taimakawa wa masu aikatawa. Bincike kuma in aka zurfafa, dukkan waɗanda suke da hannu ciki daga cikin 'yan siyasa har da shi wanda ake zargi, in an same shi tabbas yana da laifi a ciki, wato shi Matawalle, to babu laifi idan aka yi ƙoƙarin kakkaɓe shi akan kujera da kuma gurfanar da shi gaban kotu don ya zama izina ga sauran waɗanda suke ciki.
Dr. Abdullahi Yalwa da ke jihar Bauchi, masanin tsaro a Najeriya kenan. A jihar Bauchin, gwamnan jihar Bala Muhammad Abdulkadir ne ya amince da naɗin Alhaji Haruna Yunusa ɗan yaya a matsayin sabon sarkin Ningi bayan rasuwar mahaifinsu, marigayi mai martaba sarkin Ningi na 16, Alhaji Yunusa Muhammad ɗan yaya, a makon da ya gabata bayan ya yi fama da jinya. Kafin naɗin Alhaji Haruna Yunusa Muhammad ɗan yaya shine Ciroman Ningi. Sakataren gwamnatin jihar Bauchi, Barista Ibrahim Kashim, shine ya gabatar da takardar naɗin sarkin a yau Lahadi, bisa umarnin gwamnan jihar Bauchi, Bala Muhammad.
Recommendation da aka kai mata na zaɓen wanda zai zama mana sarkinmu na Ningi, kuma a cikin adalcin gwamna ya zaɓi wanda mutane suka zaɓa. Recommendation, kamar yadda aka faɗa, mutane uku aka kai. Aka gwamna na da dama a cikin ukun ya zaɓi kowanne, yana da dama ya zaɓi ya sake mayar musu ya ce ban yarda da shi ba, a sake yi. Yawwa, yana da dama in the exercise of his powers na under the chieftaincy law ya zaɓi duk wanda ya ga dama, amma adalci irin nashi da girmamawa da son yin abin da jama'a suke so, ya zaɓi na farko daga cikin ukun da aka tura mishi. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wata'ala a cikin sanin shi da ɗaukakan shi da buwayan shi ya sa Alhaji Haruna Yunusa ɗan yaya Ciroman Ningi shine wanda Allah ya bashi sarautan sarkin Ningi daga jiya 31 ga watan August 2024. Kamar yadda bayanai suka biyo baya, muna kiran kowa da kowa a haɗa kai a bashi taimako da gudumawa don ya ci nasara.
Sakataren gwamnatin jihar Bauchi kenan, Barista Kashim Ibrahim. Ko yaya al'ummar masarautar Ningi suka ji da wannan naɗi? Ga abin da wani mazaunin Ningi ya shaida mana.
Sunana Sabiru Garba, inkiya ta yara soja nan daga ina garin Ningi. A to mu muna yi wa Allah godiya, muna ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma muna yi wa Allah godiya don yanzu cikin garin Ningi daga fada zuwa duk cikin gari ana nan ana murna da sabon naɗi da aka yi wa ɗan gidan babban sarki marigayi da ya rasu. Alhaji Haruna Muhammad, Alhaji Haruna Yunusa Muhammad ɗan yaya.
Kamar haka akwai wasu ɗabi'u da ke da shi haka da kuke ga zai taimaka sosai?
Eh to, ka san ita rayuwa gaskiya, wannan sarkin namu ne yanzu mutum ne mai son mutane, mutum ne shi ma kuma mai alheri, dan abin hannunsa gaskiya har ga Allah bai rufe mar idanu ba. Bayan haka kuma mutum ne wadda shi ma muna mazatan Allah da ya zai yi kaman babansa, ko muna so ma ya fi ma'aikansa.
Kamar akwai wasu ƙalubale da kuke ga a gabansa dangane da yanayin masarauta ta Ningi ko kuma al'ummar Ningi?
Eh to, ka san ita rayuwa kana taka ne Allah na tasa, ko baka ba? Dama kuma ba kowa ba ne yau in ka fito a rayuwa ya ce da yana san ka. Dama dole ma in dai baka samu cece ko sai a rayuwa ba, to kai baka cika mutum ba.
Wani mazaunin Ningi kenan a jihar Bauchi. Da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan mako, a madadin waɗanda suka taimaka wajen haɗa shirin. Ni Suleiman Ibrahim Wadduba da na shirya na kuma gabatar ke muku fatan saduwar alkhairi.